سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا، تحية أهل الجنان.
أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda ya bar mana aran rayuwa muka ga wannan yammaci na Asabar, 3 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1444, wanda ya daidai da 25 ga watan 3 miladiya 2023 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, babban masallacin Juma'a na marigayi sarkin Ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ji ƙanshi ya gafarta masa. A nan unguwar Ƙofar Gayan cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Mun taru don ci gaba da sauraren karatun Alkur'ani mai girma da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni da hukunce-hukunce da darussa da fa'idoji, kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Kafin mu je ga tafsiri, jiya akwai tambaya guda ɗaya da aka rubuta wacce bata shafi karatu kai tsaye ba, da kuma ce in Allah da zan tafi da ita yau, za mu fara da ita kafin mu fara karatu. Mai tambayar yana cewa, assalamu alaikum. Wa alaikumussalam wa rahmatullahi. Allah ya gafarta ma malam, amin, tare da kai. Malam, ina neman bayani ne akan al'amarin na mantuwa. Shin daga Allah ne ko daga shedan ne? Allah ya saka ma malam da alkhairi, amin. Kuma Allah ya saka maka da alkhairi, ya saka mana baki ɗaya, amin. Al'amarin mantuwa daga Allah ne, kuma daga kai ne, kuma daga shedan ne. An gane ko? Daga Allah ne, sannan daga shedan ne, sannan kuma daga kai ne. Idan an ce daga Allah ne, abin da ake nufi shine babu wani abin da ke faruwa wanda Allah bai kaddara shi ba. Duk abin da ka gani a wannan duniyar, Allah ya san da shi, ya rubuta shi, kuma ya kaddara masa ya faru, sawa'un wannan abin na alkhairi ne ko akasin haka. Mun gane jama'a? Don haka komai da sanin Allah. Idan an yi mishi da'a, to da sanin shi da umarnin shi aka yi masa da'a. Idan kuma aka saba mishi, to da sanin shi da kuma kaddarawarsa aka saba mishi.
Duk komai ƙaddarar Allah ce. Dan kila idan wani aka ce a'a daga shedan ne kadai, sai ya ɗauka cewa ba sa hannun Allah a ciki, to kuskuren fahimta ce wannan. An gane? Kuma idan abin da ka manta ɗin mantawa ne na alkhairi, to babu laifi ka danganta mantuwan naka zuwa ga Allah. An gane? Abu na biyu, daga shaidan ne, domin asalin mantuwa cunkoson tunani ne yake haɗuwa a cikin ƙwaƙwalwa, sai ya zama abin da ya kamata ka yi, wani abin ya zo ya shagaltar da kai baka yi shi ba. Wannan cunkoson tunanin da hargitsi a cikin ƙwaƙwale daga shaidan ne, shi yake tara wa mutane irin wannan tunanin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa a hadisi ingantacce, ya ce idan ɗayan ku yana sallah, shaidan yakan zo masa ya riƙa ce masa ka tuna da kaza, ka tuna da kaza, ka tuna da kaza, har sai an kai lokacin da ya ɗauke hankalin shi da tunanin shi daga sallar gaba ɗaya. Mutum yana sallar ya manta ma wai raka'a nawa yayi, biyu yayi ko uku. An gane? To idan shaidan ya zo maka irin wannan, isti'aza za ka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana dai yadda ya kamata a yi. Sai kuma daga kai, wani mantuwan kai kake sabbaba wa kanka. An gane? An gane? Wani kuma kai baka sabbaba wa kanka ba, amma wane ne ya manta din? Wane ne ya manta? Eh, wane ne ya manta? Kai. An gane? In an danganta mantuwanka zuwa ga Allah, saboda Allah ne ya kaddara. Idan an danganta shi zuwa ga shedan, saboda shedan shine sanadi. Idan kuma an danganta shi zuwa gare ka, to saboda kai kai abinka. Mun gane jama'a? Amma idan mantuwa ne na abin da ya shafi matsala, ba a dangantawa zuwa ga Allah. Sai ka ce shedan shi ya mantar da ni. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma, ga aya can a cikin Suratul Kahfi. Allah mabuwaye da ɗaukaka yake gaya mana kissar Annabi Musa da shi da yaransa da suka tafi tare, ko? An gane? Inda yake cewa fa inni nasitu al-huta wa ma ansanihu illa ash-shaytanu an adhkura wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba. Wannan kenan. Sannan kuma idan mutum ya manta, to abin da ke sa mantuwa shine shedan. To abin da ke koran shedan menene shi? Me yake koran shedan? Ambaton Allah. Sai ka ambaci Allah. Wadhkur rabbaka idza nasita wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hadha rashada. An gane? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Wannan bayani kenan da malamai suka yi game da mantuwa a takaicen takaitawa. Muna nan a wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Za mu tashi aya ta nawa? 271 ko 271 ko alaramma? To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم، ويكفر عنكم من سيئاتكم، والله بما تعملون خبير.
Allah maɗaukakin sarki Ya ci gaba da bayani game da tsarin kuma yadda za ka riƙa yin kyauta ko kana ba da sadakarka. Ya ce, in tubudu sadaqati fa ni'immahi, idan kuka fito da sadakokinku za ku bayar, kuka bayyana a sarari a fili, fa ni'immahi, ai fa ni'ima shay'un hiya, madalla da wannan aiki a haka. Wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara'a, idan ko kuka asirta, kuka sitirta, kuka ɓoye sadakar taku, a ɓoye a sinke kuka riƙa ba da ita zuwa ga alfuqara a talakawa, fa huwa khairul lakum, wannan shi yafi muku alkhairi sama da ku bayyana ta. Wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum, kuma idan kuka yi haka ne Allah maɗaukakin sarki zai kankare muku, ya suturta muku dukkan abin da ke munana ku, ya munana ku a idan duniya, ya ɓata ku a idan Allah Maɗaukakin sarki, ya jawo muku shiga ƙarƙashin fushin Allah. Ai ita sayyi'a an kira ta sayyi'a ne saboda tana mai da kai mummuna, aikin sabo. Wa yukaffir ankum sayyi'atikum, Allah yana kuma zai gafarta muku, ya kankare muku dukkan sayyi'at, miyagun ayyukanku, ayyukan zunubi da sabo da kuka aikata. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah madaukakin sarki cikakken masani ne kuma mai ba da labari game da abin da ku kuka kasance kuna aikatawa. Malaman tafsiri a nan wannan ayar suke cewa wannan ayar Allah madaukakin sarki ya saukar da ita domin yayi bayani game da tsarin yadda matsayin kyauta ko sadaka yake a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wasu suna ganin a bayyana shi yafi, wasu suna ganin a ɓoye shi yafi. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce abin da ake nema dai a farko da ƙarshe shine a tsarkake zuciya, ya zam za a yi ne don neman yardar Allah Maɗaukakin sarki, domin babu wata kyauta ko sadaka da Allah yake biya ya ba da lada a kanta sai wacce aka yi ta don neman yardar Allah. Za mu ji a ayar da ta zo a gaba insha Allah. Allah Maɗaukakin sarki ce idan dai an tsarkake zuciya, an nufaci Allah da wannan sadaka da za a yi, to idan aka bayyana ta fa ni'immahi, hakan madalla da hakan. Wa in tukhfuha, amma idan da za a ɓoye ita sadakar, ya zan ba a fito an shelanta ta, an bayyana ta cewa za a bayar da kaza, za a ba wani ba, to wannan shi yafi. Fa huwa khairul lakum, haka Allah ya ce wannan shi yafi muku alkhairi. Anan babban malamin tafsiri al'allamatu ibn Kasir, Allah ya ji kanshi da rahama, yake cewa a wannan gabar a ayar akwai dalili karara da ke nuna cewa ashe ɓoye sadaka shi yafi. A nan gabar, wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum, a ɓoye sadakar yafi falala da alkhairi sama da a bayyanar da ita, domin suturta sadaka da ɓoyewa, ya ce wannan shi yafi kusa da nesanta mai yinta barin riya. Sai dai idan a cikin bayyanarwan akwai abin da zai biyo bayan haka na alkhairi da maslaha wanda ya fi rinjaye, to a nan wurin a bayyanar shi ya fi. Kamar rinjaye na me? Na mutane su gani su koyi da abin da kai, wannan shi ya fi ta wannan ɓangare ɗin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa a cikin hadisi da al'imamu Ahmadu ya ruwaito shi a Musnad, da Abu Dawuda a cikin Sunan, da At-Tirmidhi a cikin Sunan, hadisin Uqbatu ibn Amir, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, Aljahiru bil Qur'ani kal jahiri bis sadaqati, wal musirru bil Qur'ani kal musirri bis sadaqati.
Wanda yake bayyanar da sadakarsa, ya yi ta a bayyana a fili, to kamar wadda ai wanda yake bayyanar da karatun Alƙur'aninsa, ya fito da murya ya yi kowa yana ji, to kamar wanda yake yin sadaka a bayyana ne. Wanda kuma yake sitirta tilawarsa, in zai yi sai ya kauce, ya laɓe, ya samu wuri ya ta zuba karatunsa, ya ce wannan kuma kamar wanda yake yin sadakansa a sitirce ne. Haka nan al'imamul Bukhari da al'imam Muslim sun ruwaito hadisi, wannan hadisin da ya shahara ƙwarai da gaske, hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce akwai nau'in mutane bakwai waɗanda Allah zai sa su a ƙarƙashin inuwarsa ranar da ba wata inuwa sai wannan inuwa tasa. Mutum na farko shine shugaba adali. Mutum na biyu, matashi da tun da ya taso, ya taso ne cikin ibadar Allah. Na ukun, mutum biyu da suka haɗu akan ƙaunar juna saboda Allah, akan haka suka haɗu, akan haka mutuwa ta zo ta raba tsakaninsu. Nau'in mutane na huɗu shine mutumin da ko da yaushe zuciyarsa tana nan rataye da masallaci. Ina ka fito? Aikin masallaci. Ina za ka? Aikin masallaci. Ina ka fito? Masallaci. Ina za ka? Masallaci. Kullum tunaninsa ya za a yi masallaci ya ci gaba, ya ɗaukaka, ya bunƙasa. Irin wannan mutumin shi ma yana cikin waɗanda Allah zai sa su a ƙarƙashin inuwarsa ranar da babu wata inuwa sai wannan ɗaya ɗayar inuwa ta Allah Maɗaukakin sarki. Sannan mutum na biyar shine mutumin da ya keɓe shi shi kaɗai, ya tuna da Allah, ba mai ganin shi, amma ya tuna cewa Allah ya yi mishi karamci, ya yi mishi ni'ima da falaloli masu yawa, sannan shi kuma ya mu'amalanci Allah mummunar mu'amala, sai ya fashe da kuka, ya riƙa zubar da hawaye saboda jin tsoron Allah, shi kaɗai ya tuna da wannan. Wannan shi ma yana ciki. Mutum na shida shine mutumin da ya fitar da sadaka ya ba da har ta kai wa hannunsa na hagu bai san abin da hannunsa na dama ya bayar na sadaka ba. Wannan shine mahallu shahid a wannan hadisin. Kaga a nan ya bayyana sadakar ko ya ɓoye ta? Ya ɓoye ta. Saboda wannan ɓoyewa da yadda ya sadakar, Allah Maɗaukakin sarki zai yi mishi tukuici, ya sa shi a ƙarƙashin inuwarsa ranar da ba wata inuwa sai ta Allah Maɗaukakin sarki. To a ƙarshen ƙarshe dai, a nan malamai suka kashe biyu. Wasu suke cewa kamar al'imamu Sa'idi, Allah ya ji kanshi da rahama, ya ce bayyana sadaka idan ba wai wani individual za ka ba ba, to wannan shi ya fi. Bayan an kalli wannan ayar, an kuma bibi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan muka tuna da hadisin nan ingantacce na Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yana zaune ya kwadaitar, ya zaburar, ya zuga sahabbansa, ya ce ai sadaka fi sabilillahi. Kowa ya zauna ba ai komai ba. Kawai sai wani cikin sahabbai da ya ga Annabi yana cewa a bayar fi sabilillahi, kowa ya fanshi kanshi daga wuta, mai dirhami ya bayar, mai dinari ya bayar, kai in ma dabino kake da shi, ɓari rabin dabino ka ɗauka ka bayar, kowa ya ƙwaci kansa daga shiga wuta ta hanyar yin sadaka. Kawai sai aka ga wani sahabi ya tashi ya tafi gida. Da ya je kawai sai ya ɗauko lalita cike da silalla dirhamai, kamar hannunsa ba zai iya ɗauka ba saboda nauyi. Yana zuwa rakwacas ya zuba su a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara, fuskarsa ta fara walwala, ya ce Allah ya saka maka da alkhairi. Jin haka kawai sai sahabbai suka tashi, kowa ya tafi gida. Aka ta ɗibowa ana kawowa, aka ta ɗibowa ana kawowa, sai da aka tara tarin tufafi a wuri ɗaya, nan kuma ga tarin kayan abinci him a wuri ɗaya. Sai aka ga fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallama tana haske, tana walƙiya, tana walwali. Wasu mutane ne suka zo, tufafinsu a koɗe, A yamutse, gashinsu a yamutse, fatar jikinsu a bushe, a koɗe, da ganinsu ka gansu cikin wahala. Ga tufafin duk ya yage, tun ana yin laftu har an gaji an bar shi ya yage iyayensa. Ya za a yi? Iya abin da ake da shi kenan. To Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana ganin su sun shigo sun ce, "Assalamu alaika ya Rasulallah." Yana amsa sallama sai aka ga fuskarsa ta canza, alamar damuwa ta kama shi. Sai ce mai dinari ya bayar sadaka fi sabilillahi, mai dirhami ya bayar sadaka fi sabilillahi, mai kayan abinci ya bayar sadaka fi sabilillahi, mai tufafi ɗoriya akan nasawan shi ya bayar sadaka fi sabilillahi. Ya ce kai mai dabino ya bayar, mai ɓarin dabino ya fanshi kanshi daga faɗawa wuta ta hanyar bayar da wannan. Shine wannan sahabin ya je ya kawo abin da ya kawo, sai kuma mutane aka ta yi. Da Annabi ya kalli nan ya ga tarin kayan abinci, ya kalli nan ya ga tarin kayan tufafi, sai aka ga fuskarsa ta canza, tana walƙiya, tana sheƙi, farin ciki ya kama shi. Waɗannan mutanen an tara musu abin da in Allah ya yarda za su samu sauƙi a rayuwa. Sai Annabi ya ce, man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha la yanqusu dhalika min ujurihim shay. Wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha la yanqusu dhalika min awzarihim shay. Yace duk wanda ya sunnanta wani aiki mai kyau, shi ya fara yi, aka kalle shi aka kwaikwaya, to yana da ladan aikin da ya yi, kuma duk wanda ya kwaikwaye shi ya wannan aiki na alkhairi za a ba wancan ladansa. Kai kuma da aka kalle ka aka kwaikwaya aka yi, kai ma za a baka ladan wancan ɗin. An gane? Har tashin alkiyama, kuma wani abu na ladan kowane ɓangare ba zai ragu da komai ba. Haka wanda ya sunnanta aikin barna. An gane? Yanzu muna zuwa nan, ‘yan uwa da muke tafe tare da su, sai na ji wani ya ce, "Subhanallahi." Sai na ce, "Lafiya?" Sai ce, "Ai wani ne na ganshi yana yin kaza da azumin nan." Sai na ce, to ai ko da yana da uzuri karɓaɓɓe a shari'a da ta halasta masa ya sha azumi, to bai kamata ya yi kazan nan a bainin jama'a ba, don ya keta alfarmar watan. Illan ka fito kai abin da zai iya zama zargi ko ya zama aikin zunubi da sabo, shine kai za ka yi kila ka tuba, wani kuma kai ya ga kana yi kuma kai ya ɗauka a wurinka, ba kuma zai tuba ba shi. Duk ran da ya yi kuma kai gashi ka tuba, amma sai an sa maka zunubin wannan aikin. Mun gane jama'a? Kai kuma za ka iya yin aikin alkhairi, ka kafa aikin alkhairin ka mutu, mutum 100 su gani a wurinka su kwaikwaya suna yi, kai kana kwance a kabarinka, amma haka za ka ta jin alert a ainihin permanent site, a permanent account ɗinka wanda baya zama dormant. Ila mun gane jama'a? Saboda haka dai bayyanar da sadaka, idan mun kalle shi ta wannan ɓangaren, za ka yi ne domin a gani a sani cewa akwai raguwan bayin Allah masu yin aikin alkhairi. Don wasu sukan ce wai mutanen kirki sun ƙare, ko za a iya zama ana ta gaddama tsakanin wannan da wannan, a ce wallahi ba sauran wani mai kuɗin da zai iya gina gida fi sabilillahi ya ce ya bayar na marayu ne. To yanzu dan ka kaura mutane wannan shubuhar, ka tsarkake niyya, ka gina gida fi sabilillahi, ka ce wannan gida na marayu ne. Yanzu kaga tunanin zai canza, za a sani cewa lallai har yanzu akwai sauran nagartattun bayin Allah. An gane jama'a? Wallahi babu wani wanda yanzu dai a wannan hali, wasu za su yi wannan da rantsuwarsu da komai a irin yanayi da halin da ake ciki a yanzu, Babu wanda zai tsinci ₦1,000 ya ci giya. Akwai ko babu? To kai in ka tsinta kai ci giya fi sabilillahi, ka nemi mai shi ka bashi, ka jira abin da Allah zai maka. Ka yi aikin alkhairi, sannan kuma ka taimaka wurin canzawa da yawa cikin mutane tunani cewa ba raguwan mutanen kirki. Akwai ire-iren waɗannan. Saboda haka idan za ka bayyanar da sadaka saboda wannan dalili, to fani in mahi. Amma idan talaka ne, in ji Sa'adi, ya ce idan talaka shi za a baiwa sadakar, to gaskiya abin da ya fi cancanta da dacewa shine ka sirranta ka ɓoye. Dan Allah ya ce wa in tukhfuha, sai ce me? Wa tu'tuhal fuqara'a. Idan kuka ɓoye a sinke kuka ba talakawa, fa huwa khairul lakum, wannan shi yafi muku zama muku alkhairi sama da ku fito ku yayata za ku ba wane kaza cikin talakawa. An gane? Na farko dai idan an yayata, shi wannan wanan da aka yayata cewa an bashi kaza zai samu damuwa a ran shi. Haka ne? Inda akwai raguwar zuciya a tare da shi, zai ji bai ji daɗi ba. Haka ne ko ba haka ba ne jama'a? Amma idan a asirce ne aka yi aka bashi, ba wanda ya sani, daga wanda ya bayar sai wanda aka ba sai kuma Allah Maɗaukakin sarki, ya kake tsammanin wannan? Eh, na farko dai shi wanda ya bayar ana sa ran ya kuɓuta. Na biyu, shi wanda aka ba yana jin cewa ba a yi mishi terere ba. Na uku kuma Allah yana kallo ya ga cewa an suturta an yi yadda ake so, ta yiwu ma Allah ya bayar da irin wancan ladan. Idan za mu yi irin wannan, in dai talaka za mu ba, to abin da ya fi dacewa, in ji al'imamu Sa'adi, shine mu ɓoye sadakar sai mu bashi a ɓoye. Ya fi kare mai mutunci fa. An gane jama'a? Ya fi rufa mishi asiri. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Allah zai gafarta muku dukkan zunubanku, wa yukaffir ankum min sayyi'atikum, wallahu bima ta'maluna khabir. Lalle Allah ƙwararre ne, cikakken masani game da abin da kuka kasance kuna aikatawa. In an ce khabir, daga alkhibra ne. Khibra kuma ita ce ƙwarewa da gwanancewa da sanin abu cikinsa da wajensa. To Allah ya san komai cikinsa da wajensa. Sannan kuma akan ambaci khabir ana nufin mukhbir, mai ba da labari. Fa'il bi ma'ana fa'il, ko fa'il bi ma'ana maf'ul, fa'il maf'ul. Allah mai ba da labari ne ko masani ne game da abin da ku nan kuka kasance kuna aikatawa. Kenan idan har Allah ya gaya mana haka, to menene hikimar da ta sa Allah ya ce wallahu bima ta'maluna khabir? Sai dan abu biyu. Abu na farko, duk abin da zaka yi ka tsarkake niyya, kai don Allah. Domin in ka yi don Allah ɗin, to Allahu khabirun, ya sani, ya san ciki da waje. Ba kamar kai ba ne, ba kamar ni ba ne, ba kamar wancan ba ne. Abin da ya bayyana mana a sarari, a bayyana a fili haka, shi muka sani. Amma abin da aka kunshe a cikin rai, a zuciya, wannan ba mu san shi ba. Shi ko Allah Maɗaukakin sarki ya san komai, bayyanan shi da ɓoyensa. To in haka ne, kawai in ka tashi yin aiki, ka zage ka yaƙi da shedan ƙwarai da gaske, kaga kana yin aiki ɗin nan saboda Allah, dan neman yardansa. Idan kana yin haka, to Allah Maɗaukakin sarki sai sanya albarka a rayuwar, kuma ya karɓi wannan aiki na ibada da ake aiwatarwa. Allah ya datar da mu. Sannan har wa yau a cikin wannan ayar mun ga akwai zaburaswa da kwaɗaitarwa akan a riƙa bayar da sadaka. Dan Allah ya ce in tubudu sadaqati fa ni'mahi. Yanzu a nan gurin akwai abin da ke nuna kwaɗaitarwa da kira zuwa ga ai sadaka, ko babu?
Allah yana cewa ai sadaka. To in za a yi sadakar, ya za a yi? Idan kun bayyana bayan tsarkin niyya da zuciya, to wannan ɗin ma dai madalla. Wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara'a fa huwa khairul lakum. Anan Malam Usaimin yake cewa wat targhibu fiha sawa'un abdaha aw akhfaha. Wannan kwadaitarwar da aka yi na akan ai sadaka duk ɗaya ne, ko ka bayyana sadakar ko ka ɓoye ta, duk ɗaya ne a wannan fage, a wannan babi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Daga cikin irin darussan da za mu samu a ƙarƙashin fahimtar wannan ayar, lallai ɓoye sadaka idan za a yi ta, wannan ya fi falala da daraja da alkhairi sama da a ce an bayyana ta, musamman idan sadakar wani individual za a ba. An gane jama'a? Yanzu idan masallaci za a ba, a ɓoye ko a bayyana? Wallahi in za ka ɓoye, sai dai ka ɓoye kawai saboda tsoron kai kana jin tsoron kar ya zam kayi riya. Amma idan shawara za a nema, mu cewa za mu yi a bayyana. Haka ne jama'a? Domin bayyana irin wannan aikin yana da ranarsa. Wasu su suna nan, sai wani ya motsa za su biyo bayansa. Yanzu duk juma'a akan tashi a ce a kawo taimakon masallaci, ko ba haka ba ne? Ko kuma masallata kuna can kuna yawo kuna cewa ai kuɗi ake tarawa, wane ma anan yake sallah, wane ma anan yake sallah, wane ma anan yake sallah. Eh, kuɗi ake tarawa maƙudai ran juma'a, dan masu tarawan sukan zo su baje koli, akan samu 750 ko 500, naira 500, ba 750,000 ko 500,000 ba. To wata rana ma bai kaiwa haka. Amma idan aka bayar, aka zo aka tallata cewa wane ya bada kaza, sai wani kawai ya ji wannan hamasar ita ma ta taso, a yanzu wanan ne ya bada kaza, bari ka gani, shi ma sai ya motsa. Yanzu muna da project a ƙasa da muke kai, shine wannan filin da ke yamma da masallaci. Ba na masallacin ba ne, na wani bawan Allah ne mai karamci, Allah ya saka mishi da alkhairi. Muka je muka roƙe shi arziki cewa masallaci ko Izala tana da fili a can gaba, wanda wancan filin na Izala bai kai wannan girma ba. Muka ce muna son ka dubi girman Allah, wannan aikin Allah za a yi da shi, mu mu sa namu, kai ma ka sa naka, ka yarda mi canji da wannan da wancan. In ya so yadda naka yake a kewaye, kai ma can ɗin sai mu kewaye a sa maka gate. Ya ce ya amince. Daga lokacin da aka yi wannan zuwa yau, wannan abin ya fi shekara jama'a, ya wuce shekara. Wai a tara kuɗin, ƙarshe dai wani a cikin wani bawan Allah ya bigi ƙirji ya ce kai bari ka gani, in ba ka yi ba nuri, idan mutane ba sa nema mu muna nema. Kawai ya ce a sauke bulo. Kuɗin da muka yi ta tarawa, muka yi iya abin da muka yi, ya ce shi kenan, kawai ya ƙarasa ya kai shilinta. Yanzu kun san abin da ya rage ake ta allan baku? Eh, kun san abin da ya rage? Shine a cire wannan gate ɗin a je a buga shi a can, sannan ai wani gate ɗin mai bogula wanda yake mai raga-raga da za a riƙa gani a sa a nan. Da hakan bai yiwu ba, mun yanke hukuncin cewa wannan gate ɗin ta gini kawai za mu yi mu rufe wurin, mu cire gate ɗin mu kai can, domin mu cika ma wannan bawan Allah alkawarinsa, don cutarwa kam an cutar da shi, tunda tuntuni shi ya ba mu filin shi, an gane? Kuma duk juma'a a nan ana yin sallah, amma shi har yanzu inda muka ce mun ba shi, har yanzu bai kai matsayin da zai iya moran wurin ba. Haka ne? Amma in aka gama aka sa gate ɗin, kaga shi kenan. To yanzu na faɗa aikin da za a yi, ga kuma abin da ake so. Muna son wani kawai ya zo ya ce to a cire gate ɗin aje a sa.
Ko kuma wanda yake da hali ya sa nashi gudunmuwan, in ko ba ku sa ba to za mu yi. Wanda yake buƙata a wannan watan, a wannan gabar, ya sa kafin ƙarshen wata. Idan ba ku yi ba za mu yi, don kar a ce mana ananiyuna ne, masu son kai da yawa. An gane? Wanda Allah ya taimake shi ya yi, Allah ya karɓa. Wanda kuma ya so ya yi amma bai da hali, shi ma Allah ya saka mishi da alkhairi. Mu kuma Allah ya sa ni zan yi. Ku ce amin. Yawwa. Daga cikin fa'idojin kenan, idan bayyana sadaka ne, to idan za a yi ta ne abin da yake na al'umma, ba wani mutum ɗaya za a ce an bashi wannan sadakar ba, gara a bayyana ta. Amma idan wani mutum ɗaya ne wanda za a ce an bashi, abin da aka bashi ma wasu su riƙa ɗauka ya wuce haka, to gara a sitirta ta. Kaga idan aka yi haka, shi kenan an samu matsaya a tsakiya. Bayyanawa in ba mutum ɗaya za a yi wa ba, suturtawa da ɓoyewa idan mutum ɗaya za a yi wa an ga yana da buƙata. Za mu ji a gaba suwaye suka kamata a yi musu sadaka ɗin kuma a ɓoye kar a bayyana. Allah ya datar da mu. Har wa yau shi Malam Usaimin ya ce lallai a ɓoye sadaka shi ya fi, domin shi ya fi kusa da ikhlasi, sannan kuma shi ya fi suturta wanda za a ba sadaka ɗin shi kansa. Lakin idza kana fi ibda'iha maslahatun tarajjaha ala ikhfa'iha, idan bayyanawar akwai wata maslaha ta firin jaye, tarajjahu kenan, ta tarajjahu ta firin jaye akan bayyanawan, ai bayyanawan ya firin jaye akan ɓoyewar. Misa an yakuna ibda'uha sababan liktida'in nasi ba'dihim bi ba'd, kamar misalin ya zama idan za a bayyanar din, wannan ya zama dalili da zai sa mutane su riƙa kwaikwayon mutane a wurin aikin alkhairi. Aw yakunu fi ibda'iha daf'u malamatin anil mutasaddiqi, ko kuma wurin bayyanawan zaka ture wa kanka zargi. Ka san mutane ba su da gadon ka, amma suna da gadon mene? Suna da gadon me? Eh, ban ji ba fa. Magana a kanka. Sai kun gan shi nan kuɗi ne da shi amma baya sadaka. An gane? To shi Malam Usaimin yana ganin ka fito ka bayyana kana yi din ma don kawar da wancan zargin, ka hana su faɗawa wannan aikin barna da laifin, ya halasta. An gane jama'a? Yanzu idan za ka bayyana sadaka, mun ji maslahohi guda uku wanda a dalilin su a iya bayyanar da sadaka. Maslaha ta farko, ka yi don a gani a wurinka a koya. Maslaha ta biyu, ka tunkuɗe zargi da wasu za su iya yi maka akan cewa baka yin sadaka ko baka fitar da zakka. An gane jama'a? Maslaha ta biyu kenan. Amma idan ka ɓoye shi ma akwai maslaha. Ɓoyewan maslahar da ke ciki ya fi kusa da ikhlasi, sannan kuma a cikin ɓoyewar ya fi rufa asiri da tare mutunci da kare mutuncin wanda za a ba ɗin idan wani individual za a ba. Mun gane wannan jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Daga cikin irin darussa da fa'idoji da za mu iya haɗuwa da su a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, to mu sani cewa sadaka ba a ƙirga ta a wurin Allah. Allah bai lissafi da sadakar da ka bayar sai ta kai hannun talaka. Idan ka ware ka je ka ce wannan sadaka ne a ba wane da wane, na ba wane da wane da wane, sai ka je kuma a sto ɗinka. An gane jama'a? Kana ji Allah zai rubuta maka ladan? Zai rubuta? Ai sai ya je sto ɗin wane da wane da wane. Dan haka Allah ya ce wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara'a, sai ce fa huwa khairul lakum, nan ne alheri zai iske ku.
An gane jama'a? Allah ya dace da mu. A ƙarƙashin wannan akwai rassa guda biyu. Reshe na farko, ashe idan ka fitar da dukiya za ka yi rabo, sawa'un na kuɗi ne ko na kayan abinci ne ko na wani abu ne, to ka sani cewa alhaki da ɗawainiya na isar da kayan sadakan naka zuwa inda kake so ya kai, to a wuyanka yake. Ba mu gane ba. An gane? Idan za ka bayar da sadaka ko za ka yi kyauta, wanda kuma za ka ba ɗin, misali yana Kaduna ko yana Kano, to yanzu waye zai biya kuɗin mota a je a kai wannan saƙon Kano ɗin a ba wannan ɗin? Kai ɗin. An gane jama'a? Kai ɗin. Ba a gane ba ko? An gane? Isar da abin da za ka bayar na sadaka zuwa ga wanda za ka ba sadakan yana wuyanka ne. Shi yasa na ji Malam Aminu Ibrahim Daurawa a wani program nashi ana mishi tambaya, sai aka zo maganan waɗanda sukan kira cikin irin muhsinuna ɗin nan na ƙasashen Larabawa su ce suna so su zo su haka borehole, a zo a yi musu estimate, a tura musu. Ya ce suka ce ma wani ai hakan, da aka yi aka tura, sai aka ɗau lokaci dai ba su samu sun yi ba, sai suka sake aikowa, sai aka turo aiko ta wurin Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Da ya tashi, waɗanda ya ce su je su yi estimate ɗin suka je suka yi, sai ya zam ya kai ɗaya da rabi na wancan da aka fara kaiwa, ya kusan ruɓanya wancan ɗin. An gane jama'a? Sai wanda zai aikin ya kira shi a waya ya ce wannan sun ba mu estimate kaza, wannan sun ba mu estimate kaza. Sai ce wancan da suka ba ku estimate kaza sun ba ku ne iya tsuran borehole da za a haka. Yanzu haka borehole nawa ake yin shi? Ana yin shi nawa? 150,000. Ka ce kana so kai borehole fi sabilillahi, a gaya maka kuɗin, sai wannan ya ce maka 150,000, sai wannan ya ce maka 220,000. An gane jama'a? Za ka ce ya aka yi 70,000 ta ƙaru a wannan? Shi ne tambayar da aka yi. Sai Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya ce wancan iya tsuran kuɗin aikin ya gaya muku, shi kuma maganan aiki irin wannan kai ka ce za ka yi, don haka dukkan abin da yake da alaƙa logistics na wannan aikin kai za ka biya. Mun gane jama'a? Kaga akwai masu zuwa su yi surveying ko akwai kuɗinsu a ciki, akwai abincin da ma'aikata za su ci, akwai transportation na zuwansu da komawansu, akwai transportation na zuwa siyo kayan aiki, sannan akwai masu sa ido da kula cewa an ma yi aikin daidai yadda ya kamata ko ba a yi ba. Wannan du'a aljihun wa za a kashe? Sadaka ka ce za ka yi, to har sadakar taka ta nuna, dukkan abin da sadakar za ta buƙata yana wuyanka ne. Allah ya sa mun gane wannan. Wannan kenan. Abu na biyu, da mutum zai yi niyyar zai yi sadaka da dukiyarsa, ya yi niyyar zai yi sadaka da wani ɓangare na dukiyarsa, sai kuma ya fasa, shin akwai laifi ko ba laifi a kansa? Ya yi niyyar zai yi, sai kuma ya ce ya fasa ma ba zai yi ba. Akwai laifi ko ba laifi? Akwai laifi ko ba laifi? Na'am?
A bai faɗa ba, shine yayi niyya kwakwara zai yi. Eh, a da shi ɗin, da shi ce kawai shi ya fasa ma ba zai yi ba. Da laifi ko babu? Eh, ka ji bayani, kuna ta jin tsoro ne ku ce babu. To gaskiyar kenan, ba wani laifi a ciki. An gane? Li'annahu lam yasil ila al-faqiri, in dai ba za a fara rubuta maka lada ba sai ya kai, to ba ƙirga shi a matsayin sadaka sai ya kai. To baka riga kayi ba, bare a ce al'aidu ala hibatihi kal kalbi yaqi'u thumma ya'udu fi qai'i. Wanda ya kyauta ya ƙwace kyauta da zobe kaman kare ne yayi amai kuma ya zo ya lashe. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi. An gane jama'a? Kai ka ce ne a ranka za ka yi, sai kuma kaga kai ka ma fasa ba za ka yi ba, ba laifi. Amma wannan fasawar akwai asara na lada ko babu? Shine kawai in akwai abin da aka samu dan da yi asara, wancan ladar ba za a same su ba. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Mun gane wannan jama'a? Daga cikin fa'idoji, ashe ayyuka akwai fifiko a tsakanin ayyuka na bayi. Wani aikin ya fi wani, haka ne? Wani aikin yakan fi wani, domin Allah ya ce in tubudu sadaqati fa ni'mahi, in kuka riƙa yin sadakan ku a fili, a sarari, a bayyane, kai ma dalla da hakan. Wa in tukhfuha, amma in kuka ɓoye, wa tu'tuhal fuqara, a sinke kuka riƙa ba talakawa, fa huwa khairul lakum, wannan yafi muku falala da alkhairi sama da ku bayyana. Yanzu akwai wanda yafi a cikin wannan aikin? Akwai wanda aka fi? Wanne ne yafi? Ɓoyewa yafi wanne? Wannan yake kai mu zuwa ga wata ƙa'ida ga mammiya a addini, cewa ayyuka suna samun fifiko a ɓangarori da yawa, ɓangaren jinsin irin aikin da za ka yi. Yanzu idan ayyuka ne na ibadoji, ibada badaniya, wani aikin bauta ne na gangan jiki ya fi kowanne daraja? Wani aiki ne wannan? Sallah. Allah ya saka muku da alkhairi. Sallah ta fi zakka. An gane? Ta ɓangaren aiki, a jinsin aiki kenan. Sannan ta ɓangaren nau'i, irin aikin da za a yi, nau'in aikin da za a yi, akwai wanda ya fi falala, akwai wanda aka fi shi falala. Wanda ya fi falala a cikin duk ayyukan ɗa'a da za ka yi, babu kamar aikin da ya wajabta a kanka. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, ya ce babu wani abu da bawa na zai yi ya nemi kusanci da ni wanda na fi ƙauna sama da abin da ni na wajabta shi a kansa. Haka ne jama'a? Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Mun gane wannan? To idan mun fahimci haka, aikin da yafi kowanne falala shine aiki na farilla, na wajibi. Mu kiyaye wajibi, kar mu wasa da wajibi mu je muna yin nafila. An gane jama'a? An gane kuwa? An gane kuwa? An fahimta? Duk inda yake akwai wajibi, ka sauke wajibi tukuna kafin ka tsallaka zuwa ga nafila. Idan a sallah ne haka ne, idan a azumi ne haka ne, idan a kyauta da sadaka da ciyarwa ne haka ne. Karka bar iyayenka, iyaye da 'ya'ya da iyalanka da yunwa a gida, kai kuma ka je gari kana kyauta. Ka zama wani kenan? Na'am, inuwar giginya. Wanda Allah ya wajabta a kanka shi Allah ya fi so. Kuma wancan na garin da kake yi, in ma ka yi saboda Allah, Allah ya baka lada, to ba zai cike gibin wannan ganganci da sakaici da kai na ƙin kula da wajibin da Allah ya ɗora a wuyanka ba. Mun gane jama'a? An gane? Allah ya datar da mu. Wannan a nau'in aiki kenan. Sannan daga cikin fifiko, ana kallon wa ma zai yi aikin.
Kai ɗin waye kai? Shi ma yana taimakawa wurin fifiko da ɗagawan darajar aikin ko rashinsa. Buga mana misali da hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An samu rashin jituwa ne tsakanin Abdurrahman ibn Auf da Khalid ibn Walid, dukansu sahabbai ne. Sai Khalid ibn Walid radiyallahu anhu ya gaya wa Abdurrahman ibn Aufin bakar magana. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ji, sai ce: "La tasubbu ashabi, fa wallazi nafsi biyadihi law anfaqa ahadukum mithla Uhudin dhahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifa." Yace: "Kai, bari, Abdurrahman yana cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina. Kai sai daga baya ka shigo musuluncin, ya fi ka falala da daraja, kar ka yadda ka zage shi. Na rantse da wanda rai ke hannunsa, inda ɗaya daga cikin irin ku kai masu shigan musulunci shekaran jiya jiya kuka shigo musuluncin nan, da ɗayan ku yana da dukiyar da ta kai girman dutsen Uhudu na zinare, ya ɗauka ya ciyar fi sabilillahi, idan ɗaya daga cikin irin su Abdurrahman ibn Auf da suka karɓi musuluncin nan tun ana kyamar shi, ana koransu, ana musu wulakanci, ana azabtar da su, suka yarda suka shiga addinin a haka, wallahi ɗayansu idan yana da mudu na hatsi ya ciyar, sai Allah ya ba shi ladan da ya fi kai abin da zai baka na lada bayan ka ciyar da kamar dutsen Uhudu na zinare. Kai ba mudu ba ma, ko rabin mudu suka ciyar na hatsi, na abinci, abin da Allah zai ba su ya fi abin da kai zai baka da ire-irenka idan kun ciyar da kamar dutsen Uhudu na zinare. Ya kuka ga wannan? Abdurrahman ibn Aufin sahabi ne, haka ne? Khalid ibn Walid sahabi ne, haka ne? Amma dubi bambancin da ke tsakaninsu a wurin Allah. To yanzu tsakanin sahabbai da tabi'ai kuma ya zai kasance? Tsakanin tabi'ai da tabi'ut tabi'ina ya zai kasance? To tsakanin tabi'ut tabi'ina din da atba'uhum ya zai kasance? To tsakanin atba'uhum ɗin nan da mu ya tazarar za ta kasance? To amma dan rashin kunya zaka ga a hakan wani wai a yau yake zagin wani yake zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan cikakken balidi ne wanda bai ma san inda duniya ta tunsa ba, bai san waye shi ba, bai kuma san abin da yake ba. Na rantse da Allah, ba za mu taba zama mutanen kirki ba har sai idan mun kaunaci waɗannan mutane, mun kuma kamanta irin aikin da suka yi. Mun gane jama'a? A nau'in mutum ma shi ma akwai fifiko, wani ya fi wani, haka ne? Sannan ana samun bayan an fifiko ga masu yin aikin, sannan ana samun fifiko a irin lokacin da aka yi aikin. An gane? Yanzu wanda ya yi aikin kyauta ko sadaka ko karatun Alkur'ani a Ramadana ɗin nan, daidai yake da wanda ya yi shi a Sha'ban? Daidai yake da wanda ya yi shi a Rajab? Daidai yake da wanda zai yi shi a Shawwal? Ba ɗaya ba ne, lokacin ba ɗaya ba ne. Mun gane jama'a? Haka nan ana samun fifiko a wurin da aka yi aikin ma. Yanzu wanda ya zo ya yi sallar Juma'a a wannan masallacin, wannan masallaci namu mai tarin albarka, an gane, daidai yake da wanda ya yi a masallacin Ƙudus can Baitul Maqdisi? Daidai ne? To wanda ya yi a Baitul Maqdisi ma daidai yake da wanda ya yi a haramin Madina? Wanda ya yi a haramin Madina daidai yake da wanda ya yi sallah a haramin Makka a ɗakin Ka'aba? Kaga wuri shi ma yana da tasiri wurin irin abin da ake samu na lada idan an yi aiki.
Mun gane wannan, jama'a? Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Har wa yau, sannan kuma yanayin irin yadda aka inganta, aka kyautata aikin, shi ma yana determining irin abin da za a samu na fifiko tsakanin wannan da wannan. Idan ka fi ni iya aikin da inganta shi da kyautata shi, ko shakka babu ladanka da falararka ta fitawa. Mun gane kuwa? Dubi yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa a hadisi ingantacce, ya ce almahiru bil qur'ani ma safaratil kiramil barara. Wanda yake gwani ƙwararre, gangaren kafi gwani, wane gwani ciki da shakku, wanda yake ƙwararre wurin iya karatun Alƙur'ani mai girma, shi yana tare da as-safara, wasu jakadu, jakadun Allah, alkiramil barara, masu girma da daraja, nagartattun bayin Allah, yana tare da mala'iku. Wallazi yaqra'ul qur'ana wa yatata'u fihi wa huwa alaihi shaqqun lahu ajran. Wanda kuma yake karanta Alqur'ani mai girma yana tuba-tubai, ya ja bakin, bakin ya ja shi, ya ja bakin, bakin ya ja shi, yana shan wahala wurin karantawa dan bai goge ya kware ya gwanance akai ba, lahu ajrani, shi kuma za a ba shi lada biyu, ladar karatu Alqur'ani da kuma ladan wahala da yake sha. Wanne yafi a cikin waɗannan biyun? Duka aikin iri ɗaya ne ko ba iri ɗaya ba ne? Me aikin? Karatu Alqur'ani. To ga almahiru, ga kuma almutata'ti'u, wanne yafi a cikin su? Wanne yafi? Eh, na'am, wanda yake shan wahalan saboda lada biyu. Eh, na'am, eh, lada biyu. Yanzu kai gara baka lada biyu da a sa ka a jerin mala'iku? A'a, a'a, ka zaɓi ɗaya, zaɓi ɗaya. To ashe shi ya bi. An ce fa as-safara, jakadun Allah, alkiram, masu daraja, albarara, nagartattun bayin Allah, za a rubuta sunanka a cikinsu. Lada biyun me? Ai lada 10 ma aje. Ila mun gane. Nau'in aiki da aka yi shi ma yana determining irin yadda aikin zai zama fifiko sama ko ƙasa. An gane? Har wa yau, sannan yadda aka yi aiki ɗin ba. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a nan kaifiya ake magana, shine sai ya ce sabatun yuzilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Mutum bakwai Allah zai sa su a ƙarƙashin inuwarsa ranar da ba inuwa sai tashi. Daga cikin su ya ce wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Da mutumin da ya fitar da sadaka ya bayar, sai ya ɓoye wannan sadakar, saboda tsananin ɓoyewa hagunsa ma bata san me damarsa ta bayar ba. An gane jama'a? An gane? Yanzu wannan kaifiya ce ko ba kaifiya ba ce? Eh, kaifiya ce ta yadda aka yi aikin, shi ma yana determining irin yadda za a samu lada a wurin Allah maɗaukakin sarki idan an yi aiki. Allah ya datar da mu. Daga cikin darussa da za mu iya ɗauka a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar dai, ashe sadaka tana zama sanadi na kankare zunubai. Mu ta yin sadaka domin Allah maɗaukakin sarki ya kankare mana zunubanmu. Dan Allah ya ce wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa a hadisin sa ingantacce, ya ce as-sadaqatu tudfi'ul khati'ata kama yutfi'ul ma'un nara. Sadaka tana kashe zunubi kamar yadda ruwa ke kashe wuta. Wa salatul rajuli fi jawfil layli, da kuma irin tsayuwar dare da mutum yake yana qiyamul laili. Sai manzon Allah ya karanta ta tajafa junubuhum anil madaji'i Yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'maluna. Har dai ƙarshen hadisin. Mahallu shahid shine was-sadaqatu tutfi'ul khati'ata kama yutfi'ul ma'un nara. Sadaka tana kashe zunubi kamar yadda ruwa ke kashe wuta. Allah ya datar da mu. Har wa yau daga cikin darussa da za mu iya samu a ƙarƙashin wannan ayar, Allah yana da zaɓi yayi abin da ya ga dama. Mun gane wannan? Ina za mu fahimci haka? Sai ya ce wa yukaffiru ankum sayyi'atikum min sayyi'atikum. Kuma Allah yana kankare muku zunubanku in ya ga dama sai kankare. In kuma bai ga dama fa sai ya bashi. Sannan daga cikin darussa a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, mu sani irin tasirin da zunubai suke da shi. Wannan ayar ta yi mana bayani dan an ce sayyi'at. In an ce sayyi'a shine irin aikin laifi wanda yakan mayar da kai mummuna komai kyanka, yakan mayar da kai najastacce ƙazami komai tsarki da tsaftanka. Wannan shine sayyi'a, abin da zai mai da kai mummuna. Ashe zunubi idan ana aikatawa abin da yake mayar da bayi kenan, shi yasa aka kira su sayyi'at. An gane? To abin da ke mai da kai kyakkyawa ya kuma mai da kai tsaftatacce tsarkakakke, daga ciki akwai ba da sadaka. In ka ba da sadaka sai Allah madaukakin sarki ya wanke ka, Allah ka wanke mu. Sannan daga cikin sunayen Allah akwai al-khabir, dan Allah ya ce wallahu bima ta'maluna khabir. Shi kuma al-khabir shine ƙwararre, gwani, masanin abin da ke sarari bayyane da abin da ke ɓoye ta ƙarƙashin ƙasa, ya san cikin ya san wajen. Allah maɗaukakin sarki kenan. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Sannan akwai gargaɗi daga Allah maɗaukakin sarki zuwa ga bayi da ya ce wallahu bima ta'maluna khabir. Allah ya sa abin da kuke yi. Yanzu wannan akwai barazana ci ko babu? Idan mutum zai yi ba dan Allah ba sai ya fasa, Allah ya zai gane. Yanzu mutum ya zo zai maka satar waya, yana matsowa kusa da kai sai ka kalle shi, sai ka ɗauki wayar ka dawo da ita aljihun gaba, me zai yi? Eh? Ya zai yi a yanzu? Na'am? Zai juya, wato ka gane shi. Me yasa ya juya? To kai yanzu kana so ka yi abu ne wanda ake yi don neman yardan Allah, lada ake nema a wurin Allah, za ka yi saboda wani. To yanzu ka sani Allah ya gane ka. Allah ya gane ka, za ka yi ko za ka bari? Na'am? Kar ka fasa. Gyara kawai za ka yi, ka canza niyya ka yi. Kuma in shaidan ya zo ya ce maka dama riya za ka yi, ka ce ƙarya kake yi. Ni ba riya zan yi ba, saboda Allah zan yi. An gane? Dan shaidan yana shigowa ta wannan babin, duk in ka tashi za ka yi wani aikin alkhairi zai ce riya ne, ce to na fasa. Ce madalla. Ila kun gane? In ya ce maka riya ne, ka ce ƙarya ne. Kai abinka kawai, ka tsarkake niyya, Allah ka taimake mu. Akwai darussa masu ɗimbin yawa a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, amma yanayin lokaci ba zai bar mu mu ci gaba da faɗaɗa bayanai da darussan da ke ciki ba, amma cikin waɗannan guda tara da Malam Usaimin ya kawo mana ma, Allah ya sa musu albarka, kuma a kansu za mu tsaya mu kwana insha Allah. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa gobe, sai mu tashi daga aya ta nawa alaramma? Aya ta 272. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu.